Ko kuma wani zakara ya zo wucewa ko wata an ɗauki abin jifa an jefe shi, shagin zakaran tsiya ya ci kai mutane da kyara da kaza, ai ta watsa mai tsaba, amma ba wani abu. To Baban Iro, ka lura da kyau, lamirin yana komawa kanka ne. Allah ya shirye ko dole sai an tashi an gyara, domin su suna gyara. Yanzu kamar bayanin da na cewa da yawa da yawa saurin inzalin da maza suke yi, wallahi wani ba ma san yin bane. Tsabaragen gyaran da matan ne suke yi, su sha wannan, su sha wannan, ta ji an ce ga wannan ta sha, ni'ima ta zauna a jikinta. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. A yi mana uzuri. An gaishe ku maza. Maza, ku tashi tsaye, ku gyara kanku, ku tsara kanku, ku gyara gida domin ka a raina ku. Abin da ya sa muke ta faɗin wannan, mata su suna gyara. Ni akarami wallahi ni shaida ne. Mata suna gyara, matuƙar gyara, su kashe kuɗi masu ɗumbin yawa domin gyara jikinsu da wankin mararsu, amma kai haka nan kake. Idan ka ga namiji ya sha magani, to ya ji ba sauƙi sai Allah, ya ci kwakwa, ko ya ga ana mai habaici, ana mai yamutse da zunɗe da tuttura baki. Idan ya ce a yi masa kunu, sai a yi mashi ya tsinki. In ya ce a yi masa miya ba yaji, sai a cika tarugu saboda a gunzuma mai, saboda kai ma kana gunzuma mata. To a gyara gida. Wallahi gida an gyara shi shikenan. So kaka zamanto a taimaka habaici a tsakar gida. Eh, ana tsina saurayin kusa da gida, jiya ya zo, shekaran jiya ya zo, yau ma ga zan karasa. In dai ka ji ana ta habaici, ana yada zance, a turo kaza, a yi ta kaza, to sai a hankali. Ko kuma wani zakara ya zo wucewa ko wata an ɗauki abin jifa an jefe shi, shagin zakaran tsiya ya ci kai mutane da kyara da kaza, ai ta watsa mai tsaba, amma ba wani abu. To Baban Iro, ka lura da kyau, lamirin yana komawa kanka ne. Allah ya shirye ko dole sai an tashi an gyara, domin su suna gyara. Yanzu kamar bayanin da na cewa da yawa da yawa saurin inzalin da maza suke yi, wallahi wani ba ma san yin bane. Tsabaragen gyaran da matan ne suke yi, su sha wannan, su sha wannan, ta ji an ce ga wannan ta sha, ni'ima ta zauna a jikinta. To kai kuma ga ka ba gyara, ba wankin mara, kawai daga ka zo shikenan, wab yib, shikenan sai ka tashi sai a yi ta faɗa, ba za ku samu jituwa ba. To za ka bata maza a wanke mara, a fitar da dattin mara, a fitar da sanyin mara, domin a raya sunna, domin a shiga ofis. Ga wani haɗi da za a bada wanda za ka mai da shi shayi ne kawai. Bambancin shi da shayi kawai, shi wannan ana son kai kamar sati 3 ne kana yi kullum. Shi ko shayi akwai ranar da ƙila ba za ka sha ba. Abu biyu ne rak za ku samu. Da Allah maza ku jaraba wannan. Duk mutumin da kuka san, kuka ji labarin bai kataɓus, bai da ƙarfi, bai da kuzari, ga kuma saurin zuwa, to ku gaya masa waɗannan abubuwan da zan sa muku hotonsu ku gani. Su kaɗai za a yi amfani da su. Bayan magar baya isha'i, ka ci abinci bayan sallar isha'i, sai ka haɗa waɗannan abubuwa. Ga su nan kullum ka ana ganin su kamar ba wani abu ba, amma ka jaraba. Na farko, Nescafe. In son samu ne ka samu original one Nescafe, asalin Nescafe wanda in an sa shi a cikin ruwa za ka ji ƙanshin shi duk ya buwa ya ko'ina. Akwai na kwalba, akwai na gwangwani, akwai na takan leda. Duk mai tsadan yana da kyau, za ku gan shi yana da ƙanshi, asalin kofi kenan. To shi za ka samu. Idan ka samu ƙaramin cokali, ya ma yi yawa, rabin ƙaramin cokali za ka samu. Sai a samu moɗa kofi wannan da muka sani namu wanda ake amfani da shi, sai a zuba. Sai a zuba ruwa mai zafi. Idan an zuba ruwa mai zafi a cikin wannan kafe, wannan Nescafe ɗin, an juya shi, sai ka samu lemun tsami ƙarami.
To ƙaramin ma ba duka za ka sa ba, za ka raba biyu, sai ka matsa rabi a ciki, sai ka juya, sai ka ɗan samu zuma cokali 2 babba, sai ka zuba, sai ka juya. Kaga ai shayi ka haɗa. Yanzu menene bambancin shi da shayi? To amma in Allah ya yarda kai sati 2 kana wannan, in dai Allah ya sa kai ba cikin marowata ba ne kake, to sai ka ɗaga hannu kai ma akarami addu'a. Duk saurin inzalinka insha Allah, duk kuma rashin kuzarinka da jijiyoyin gabanka da suke laƙumewa da kuma rashin ƙarfin, da kuma idan an je saduwar dandanan daga mutum ya fara sai gaban ya kwanta ya salam, ina ruwan salamatu mai lawashi. To ku jarraba wannan ku gani, sati 3 kullum ka yi. Kar kai kwana 1 ka kira ni ka ce bai ba, kar kai kwana 2 ka yi ka ce bai ba, sai an yi sati 3. A wannan sati ukun ko ya yi ko bai yi ba, to wannan abin bai karɓe ka ba, wannan haɗin maganin bai karɓe ka ba, ba shi za mu ƙara kawo maka wani wanda kuma idan ka nutsa cikin Tilawa TV a yanzu haka za ka ga wasu suna nan barkatai. Amma mun dinga kawo muku kenan domin me? A gudu tare tsira tare. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada an ga yayi, a yi mana addu'a, sannan a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi masu yawa inda kuke a duniya. Masu salam.